Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Taurari daga TikTok. Shirin Taurari daga TikTok shiri ne da yake zakulo muku waɗanda suka yi shura, ma'ana waɗanda suka yi suna a shi wannan fage na dandalin sada zumunta na TikTok, wanda tashar Tilawa TV take ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. Kamar kullum, kuna tare da Zainab Kabir Kundila a cikin wannan shiri, kuma ni ce zan riƙe nake riƙe da akalar gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokacin. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmuwarsa a dandalin nan na sada zumunta na TikTok, wanda ku kanku masu kallon mu, idan na ambaci sunanta kun san wace ce ita. An ce dai waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Barka da shigowa wannan dandali.
Barka dai.
To, da farko, kamar al'adar shirin, zaki faɗi sunanki domin masu kallon mu su gane cewa da wa suke tare.
Ne sunana Rukayya Muhammad.
Daga wace anguwa ko daga wanne gari ko daga wace jiha zan ce miki?
Daga garin Kano.
To, anguwa fa?
Sharaɗa.
To, Malama Rukayya Muhammad, da farko menene TikTok?
TikTok dai wani fage ne da zan ce miki kowa zai iya zuwa ya zuba tasa basira.
A yanda kika fahimce shi? To, ai kisan ita idan aka ambaci kalma, musamman a sada zumunta, ita kalma ta TikTok ko ta wani kafa ta sada zumunta daban-daban yana da ma'ana, musamman yadda kika ɗauke ta. To, ke kin ɗauke ta a matsayin ta sada zumunta ne kawai?
A'a, ba iya sada zumunta ba. TikTok ba kamar sauran kowane platform ba ne. Shi TikTok kowa zai zo ya yi creating content ɗin shi.
Ya ƙirƙiri abin da yake so ya yi.
Abin da yake so. Kuma cikin ikon Allah, ko a ɗan ƙanƙanin lokaci sai kiga yana tafiya inda ma mutum baya tunani. Kin ga kenan ana tura saƙo a sauƙaƙe.
To, a yaushe kika fara wannan dandali na TikTok?
Na fara shi tun 2019. Tun 2019 na fara TikTok. Na ɗan fara shi da dai 'yan waƙe-waƙe dai haka da ba a rasa ba.
Kamar waɗanne? Rawa?
A'a, bana rawa dai, waƙa dai haka in ta min daɗi. In na zo wucewa na gani, na kan ɗan hau na bi. Yau da gobe, yau da gobe, har muka tsinci kanmu a wannan lokacin.
To, me ya ja hankalinki kika fara wannan dandali?
To, abin da ya ja hankali na shine da ba TikTok, Instagram muke yi. Dan ka ɗan yi hotonka mai kyau, ka je ka yi posting kawai. Sai na ga ana tallan TikTok ɗin, shi kan TikTok ɗin a Instagram. Sai na je na yi downloading ɗin app ɗin, sai na shiga. Tun ma ban iya ba, ban san ya yake ba.
Daga wace shekara?
2019. Ban san ya yake ba, sai kawai na ga wata cousin sister na tana yi, sai nake cewa ai ta koya min. To, kawai a nan ne sai take nuna min wasu abubuwa, ga yadda ake bidiyo, ga yadda ake kaza, ake kaza. A haka a haka ma har na zo na fita yi ma, na fita iyawa.
Wato an ce mai koyo ya fi ma'iyi.
Haka ne.
To, musamman dai abin da ma na fi so na ja hankali akan tattaunawar tamu, kuma na fi so ta yi tsayi, ta yi nisa akan wannan batu da zan ɗauko miki shi. Ga duk masu bibiyar dandalin sada zumunta na TikTok sun san wace ce Rukayya Muhammad, kuma sun san akan abin da ta yi posting a kwanakin baya kuma yake trending, kuma zan iya cewa yake trending har izuwa yanzu, kan batu da kika yi na kina neman saurayi wanda idan ya ce yana son ki zaki iya bashi naira miliyan 50. Me yasa kika yi wannan posting din?
Abin da ya sa ne wannan posting din, ina da ɗan wani dalili na a gefe da na yi shi.
Kamar wani?
To, kuma da na yi shi, na so a ce an ɗan bari zuwa ɗan wani lokaci in ga iya inda sannan in fito in gaya wa mutane dalili na na yin wannan abin. Sai kuma mutane sai suka shiga suka yi wa abin short, suka juya abin ya koma wani abu daban. Ya koma abincin mutunci, zagi, gidan haya nike, ba ma ni da ko sisi, irin kin gane abin. Sai irin ban taɓa tunanin ni ga abin da nake nufi daban, su kuma mutane ba su tsaya sun ji ba, kuma ba su tsaya sun ji ƙarshen abin ba.
An fara fassara abin ta haka, sai na ce to kawai ba ma amfanin in fito in gaya wa mutane ainihin abin da ya sa ni wannan abun. Kawai bari in ƙyale su su je su ci gaba da tafiya a haka. In suka ci gaba da tafiya a haka, kawai zan fito in ce musu ai na dakatar da shi zuwa ɗan wani lokaci. Kawai ni na ba wannan dalilin nawa, na bashi ma sirri na ne, tunda ba su so ba su bi ta hanyar da za a ji ba. Kin gane? To haka.
To kamar da kika yi posting din kuma ya ja hankali, ya kika zo kina da kin sani. Shin menene a cikin abin da ya sa ma kika yi da kin sani din ya fi ja miki hankali?
Saboda ni na saba yin bidiyo na ya ɗan tafi 300,000, 400, highest dai 400, ɗari bai ma, ban ma taɓa samun posting ɗin da ya kai wai viewers 500,000 ba. Sai ga wannan posting ɗin da na yi shi kaman wasa-wasa. A 20 hours ya je kusan 800,000. Kuma a haka na samu wani ya je goge min wannan posting ɗin. To already mutane sun riga sun ɗauki bidiyon.
Sun ɗauka, eh.
Gidan jaridu ko ina na ga abin ai ya tafi inda bana tunani. Abin ya jawo cece kuce da yawa, har ya shiga da cin mutuncin iyaye.
Ya Salam.
Kin gane? To kawai sai jikina ya zo ya sanyi. Kawai to me yasa mutane za su yi haka? Me yasa mutane suke yanke wa mutum ɗanyen hukunci ba tare da sun ji dalilin yinsa na yin wannan abun ba?
Gaskiya.
Sai kawai abin raina da ya ɓaci, na ce to no need ma in fito in gaya mutane ga dalilina. Kawai na dakatar da shi zuwa ɗan wani lokaci.
Shin da gaske kike a lokacin da kika yi posting din za ki iya ba da miliyan 50 din idan kin samu saurayin?
Da gaske.
Da gaske kike? To masu bibiyar mu dai suna tare da mu kuma suna so su ji a ina aka kwana.
Su jira lokaci, idan lokaci yayi za su gani kuma za su ji daga gare ni.
Har zuwa wani lokaci kenan za ki sake dawowa kenan wannan dandali namu da muke gabatar da wannan shirin?
Idan ana buƙatar haka, zan sake dawo.
To an dace?
Kusan haka.
To a dandalin na TikTok din ne aka dace ko kuma waya sunan shi kuma waye shi?
Tukunna dai. A jira lokaci.
To masu bibiyar mu, har ma da live din da muka jona muku a wannan dandali, kuna jin mu da yadda muke tattaunawa da Rukayya Muhammad, kuma ta ƙi ta bayyana mana cewa a'a da akwai shin an same shin, kuma ta ƙi ta faɗa muku wane ne.
Lokaci yana nan zuwa.
Ni na fi so in matsa ta domin in san wane ne wanda aka samu, a ina yake kuma.
Su jira lokaci. Lokaci ne kawai zai bayyana kansa.
To ba a dace ba kenan, duk da kin ce za a samu miliyan 50 din.
Jira lokaci dai. Ai kuɗi suna nan suna jira me su.
Masu kallon mu da kuma bibiyar mu a dandalin mu na TikTok, a halin yanzu muna tare da Malama Rukayya, kuma kun ji irin tattaunawar da muka faro da ita. Kafin mu ɗora shirin, bari mu je mu sha ruwa, kana mu dawo. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma har yanzu dai mun sha ruwa mun dawo fagen aiki. Muna tattaunawa da Rukayya Muhammad, ɗaya daga cikin jarumai kuma waɗanda suka yi shura kuma suka fice, aka san su, duniya ta san su, ta san da zaman su a wannan dandali na TikTok. Malama Rukayya Muhammad, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To Malama Rukayya Muhammad, dan koma da mu baya kaɗan. Mun tattauna da ke akan batun da kika ce kin ɗora wannan din naki, bidiyon naki da kika ce kina neman miji wanda idan kika same shi zaki bashi miliyan 50, kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci aka samu wato abin da ake kira da viewers mutum har 200 suka yi viewing ɗinki ko 800 suka yi viewing ɗinki.
800.
To ko dama cewa viewers ɗin kike nema, ba wai mijin kike nema ba?
Da viewers nake nema, da aka cire bidiyon nan da sai na ƙara dawo da shi. To ba viewers nake nema ba, don da ina neman viewers, da aka cire bidiyon na hankali na sai ya tashi na farko, saboda first time ka samu abu kuma ya zo ya tafi, hankali na zai tashi. Sannan kuma duk yadda zan yi sai na sayar da ne na sa aka dawo min da wannan bidiyon. To amma sai ban damu ba.
To kin san waye?
Ba shine a gabana ba. Ban san ko waye ba.
To kin Baki san ko waye cire miki wannan bidiyon ba, kuma baki bibiya ba? Ko wanda kika samu din shine ya je ya cire miki ba tare da mun sani ba? Bidiyon ko kuma?
Ta bayan fage aka cire bidiyon saboda waya na bai shiga hannun kowa ba.
Na gama kallon bidiyon na ajiye, da ajiye wayan da gama kallon bidiyon duka ba a fi minti 5 ba.
Shin dama a TikTok
Sai waya aka mun, aka ce mun me yasa aka ga na sauke wannan bidiyon kuma gashi yana ta tafiya. Sai na ce ni ban sauke ba, amma ina zuwa, bari in duba. Ina zuwa na duba bidiyo, ya ce ɗauke ni inda take ajiye ni. Yayi duniya na shiga na fita ban ga bidiyo ba.
Baki gan shi ba.
Satin ko ina ban ga bidiyo ba.
Baki gan shi ba. To shin
Na haƙura na bar bidiyo.
dama a shi wannan dandali na TikTok wani yakan iya zuwa ya cire maka abin da ka ɗora ba tare da sanin ka ba?
Wallahi ban sani ba, amma da na yi tambaya an ce min sai dai in maybe wani yana da password ɗin account ɗina. Haka aka ce min, na ce to shikenan kawai.
To ke kuma babu wanda kika ba password ɗin account ɗin naki?
Gaskiya ba wanda na bawa, ban dai sani ba, amma gaskiya dai ni a iya tunanina ba wanda na bawa.
To Malama Ruƙayya, kin san kowanne mataki mutum ya taka yakan ci karo da abubuwa guda biyu.
Haka ne.
Duk da dai kafin zo wannan tambayar, yanzu followers ɗinki nawa a ci wannan dandali na TikTok?
Ina da followers 215,000.
Masu kallon mu, dama na gaya muku Rukayya Muhammad ta yi fice a wannan dandali na TikTok, saboda ko kafin mu shigo wannan shiri sai da wani ya ganta, yana ganin ta cewa yake yi wai su ma ai celebrities ne. To saboda sun ga ta ita sele ce kuma tana takara da sauran sele yan uwanta. Ina tunanin ma a cikin waɗanda suka bibiyo ki a shi wannan dandali har da su yan fim ɗin da suka ce suna son ki, ko ba wanda ya ce a Kannywood yana son ki, zai aure ki, ki bashi wannan miliyan 50 ɗin?
Kawai dai sai dai irin waɗanda ake mutunci haka, abokai ne, sai dai su gidan tsokana. Ai ni za ki zo ki bawa kaza kaza ga muke a tsallake. To ina samun wannan.
To kin san dai kowane mataki mutum ya taka akwai abu guda biyu da yake cin karo da su. Ko kafin ya taka wannan matsayi ko bayan ya taka wannan matsayi akwai nasara, saboda kowanne abu na rayuwa matakin nasara shine a farko.
Haka ne.
Wace irin nasara kika samu?
Nasara bai wuce in ce ta sanadiyan TikTok an san ni, duk inda na shiga za a ce wance wane ce. To kin gane irin wani abu, wannan ma shi ma babban nasara ce. To alhamdulillah.
To ƙalubale fa, kin san duk inda nasara take tana cin karo da ƙalubale.
Tabbas ƙalubalen ma shi ya fi yawa.
To wane irin ƙalubale kika fuskanta? Aha, to masu bibiyar mu suna so su ji wane irin ƙalubale kika samu a dandalin ko kuma a rayuwarki da kika gabatar da wannan kike posting a wannan dandali na TikTok.
Ƙalubale shine wanda ma na fi ƙi shine na zagi.
To fa.
Zagi. Ai ina yin posting. Maƙaryaciya, yaudara posto, ƙarya posto, ba ta da ko sisi, 'yar mutsiyata ce.
Subhanallah.
Ba wallahi wannan ma ba komi ba ne.
Wayyo Allah.
Kuma abin yana ci min rai. Ni kama tsaya iya kaina, ba sai ka taɓa min iyaye, wai 'yar mutsiyata. Wannan wani irin abu ne. Baka san ni ba, maybe ma baka taɓa gani na ba, baka san wace ce ni ba. Zan iya yafe ma ko ba zan iya yafe ma ba, duk baka sani ba.
Gaskiya.
Ka zo kawai ka gani sama ta ka dinga zagi na. Kuma na farko ni bidiyon nan da ne a ciki ba wanda na zaga, ba wanda na ciwa mutunci, ba wanda na taka.
Gaskiya.
Amma kai ka zo kana zagi na. Wallahi duk wanda ya zage ni na bar shi dai da Allah kawai.
To Malama Rukayya, kin san kowa da irin shi, kuma wani daga wannan zagin da ya miki ko ya ƙara kan shi, amma ni ina ɗan so in ari bakin mutane ko in ari bakin 'yan TikTok ɗin waɗanda suka zage ki, in roƙa musu ki yafe musu mana. Tunda Allah ma muna mishi laifi kuma yana yafe mana. Yafiya haka zaki daure. Daurewa zaki ki yafe musu.
Kai, su fa 'yan TikTok ɗin nan namu ko wasu suna da wani, me zan ce miki, ni ban san abin ya yake ba, rainin hankali ne ko wani abu. Mutum zai fito, wani ma babban mutum ne, wani ma ɗan siyasa ne, ya kafa hoton shi ya zage shi ya ci mai mutunci. Sai ya ga irin zai shiga tsaka mai wuya kuma sai ya dawo yana ba da haƙuri.
Yana ba da haƙuri, gaskiya.
Baka san da cewa abin nan da kai kuskure ba ne, ka zo kana zagin mutum kuma sai daga baya ka zo kana wai yayi haƙuri.
To ni na roƙa musu yafiya. Ki yafe musu?
Su ƙarata, in su nema gobe sa kuma sai su ta yi.
Ah! To masu kallon mu, kun ga dai Rukayya Muhammad mun tattauna, muna cikin tattaunawa da ita, Kuma na roƙe ta da ta yafe muku waɗanda suka zage ta, kuma har yanzu ina daɗa roƙonta da ta ce musu ta yafe musu, saboda ubangijin da muke wa laifi ma yakan yafe mana, balantana mu ɗan adam. Ruƙayya, ina daɗa mai baki haƙuri da ki yafewa waɗanda suka zage ki, ki bar su ma su ji da alhakin da suka ɗauka da zunubansu, ba ma sai kin wannan ɗinsu ba, ki yafe musu.
Allah ya yafe mana gaba.
To barka, na ji daɗi da kika yafe musu. To masu sauraro, kuma wannan wani nasiha da zan yi muku, da duk wanda ya yi posting ko ya saka wani abu a shafinsa, ku dai idan mutane ba za ku iya cewa masha Allah ko tabarakallah ko wani abu dai da zai fito daga bakin ku mai daɗi ba, idan ba za ku iya faɗa ba, gara ku kalli wannan bidiyon ko kalli wannan abin da mutum ya yi posting ku yi gaba, a maimakon ku ku ɗora wa kanku zunubi, ku kuma sa ran wanda kuka zaga ya ɓaci. Dan ina bibiya, ina gani kuma ana zagin, ko ni in na ga an yi zagin bana jin daɗi, ina jin ciwo, dole ba ni aka zaga ba. Ina mai ja muku hankali da ku gane cewa wannan abin da kuke yi ba daidai ba ne ba, kuma an ce gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. To duka duka dai a nan muka kawo ga ƙarshen wannan shirin a daidai wannan lokacin kuma a wannan makon. A madadin hukumar gidan talabijin na Tilawa TV da shugaban shirin, wato shugaban gidan gaba ɗaya, Sha'ibu Ibrahim Akarami, da kuma Mubarak wanda yake a matsayin producer na nan jihar Kano, sai wadda muka tattauna da ita, Rukayya.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Usaini Ismail shine ya ɗaukar mana wannan shirin. Ni da na gabatar, Zainab Kabir Kundila, nake cewa mu haɗu da ku a wani makon da yardar Allah.